A wata za ce nam ka nam'atul arus, yi bacin ka irin bacin ango daren farko. Ka san in kana ango, in kai amarya daren farko tana jin nauyin ka, banda dai amaran yanzu. Amaran da tana jin nauyi ta tada kai, wane ke ba ta iya wallahi. Amma wallahi yanzu, wallahi amare yanzu tuni ta tada kai, amma ba ta hana kama bacci ba. Amma amaran da wallahi in ba Allah ke sallah asubahin nan ba za ka yi ta cikin kana can kana bacci. Bacci kuma na ranar angwancin da, abin da ake yi angwancin da, ranar da mutum ya fara kwanciya da iyalinsa. Galibi kuma al'adance ko a likitance, namiji in ya kwanciya da mace bacci na so masa, kuma bacci mai nauyi. To ballantana wanda dama shi ango ne bai taɓa kwanciya da mace ba, yanzu ne farko, daren farko, in ya kwanta da ita za a ga bacci nauyi. To irin wannan baccin za a ce mutum baccin da ba a tada kai, irin baccin ango, sai a ce kwanta, yi baccin ka kawai ka huta. A wata ruwaya, idan ya zo za a zo a yi tambaya, sai a zo da rana ta zo dab da faɗo, rana ta faɗi, lokacin mala'ika zai zo mai wurin tambaya. Da ya tambaye shi man rabbuka, ma dinuka, ma amaluka, ma hada, ma za ta kuli hada, sai ce da'uni hatta usalli. Shi mutumin zai ce man mala'iku ku bar ni sai na sallah, lokacin sallah yayi. Ya saba da sallah, ta saba da sallah. Sai mala'iku su ce akhbirna amma nas'aluka anha innaka sataf'al. Ba mu labari tambayin da muke maka, zaka yi sallarka, ba mu labari. Sai ba da amsa. Shikenan sai a buɗa masa kabarinsa. Mumuni zai samu wannan gata. A wata